Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 38. Ba ta gama dawowa daga mamakinta ba sai gani ta ya buɗe murfin motar ya fita. Ita kam ta kasa magana duk yadda take ganin haɗuwa da tsarin gidansu. Sai ta gan shi kamar wani akwarki kuma ƙauye. Idan ka haɗa da wannan, banda haka ta yi yawo gidan manya masu kuɗi hamshaƙai da suka ci suna suka ci suka tada kai. Amma gida mai kyau da haɗuwar wannan bata taɓa gani ba duk kuwa da bata shiga ciki ba. Tana nan zaune tana kallo ya je suka yanu da masu gadin gate ɗin kusan mutane 12. Sannan ya dawo ya buɗe ƙofar ya sake shiga, direba ɗin ya ja ta. Nan ta ga ashe wani gate ɗin ne bayan wanda iya tsaruwarsa ma abin a tsaya a kalla ne. Suna shiga ne idanunta suka ci karo da wani haɗaɗɗen parking space wanda haɗuwarsa kaɗai ya isa ya shagaltar da mutum saboda irin tsadaddiyar rumfar da aka saka, banda kuma shi ma nasa kalar furannin da suka ga mai ado da kuma wani adon da aka zagaye wajen, kai abin da ya haɗu sai wanda ya gani. A parking lot ɗin direba ɗin ya tsayar da motar tare da kashe ta ya fita ya bar su a ciki. Shi ma ƙofar sa ya buɗe ya fita tare da zagayawa ya buɗe mata tata. Kallonsa ta yi idanunta na cika da hawayen tsoron da bata san ko na menene ba. Amma tun daga lokacin da ta buɗe ido ta ganta cikin wannan gidan ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Tsoro ya rufe ta wanda ya assasa faruwar hawaye a idonta. Ganin ba ta da niyyar fitowa ya sa ya kai hannu zai fito da ita, ai kuwa ta baya da sauri tare da mannewa cikin kujerar. Na haɗa ka da girman Allah ka mai da ni gidanmu fi sabilillah, mene maka da zafi da kake ta wahalar da ni haka, ko kuwa son ka da nake yi ne ya zama laifi? To shikenan, na ji, na daina son ka, don Allah ka bar ni na huta. Duk da maganganunta sun taɓa shi amma bai nuna ba, sai jawo ta da ya yi wannan karan ma ta ƙarfin, sannan ya kulle motar gaba ɗaya. Sai lokacin ta lura da Amal da ta fito daga motar da take ciki ta jingina da motar, cikinta ya yi tartsatsi a gaba, ga kuma jakar kayanta a gefenta. Murya ya ɗaga kaɗan tare da kiran wasu ma'aikata biyu cikin waɗanda ke gate ɗin na biyu wanda ba su da yawa kwata-kwata, ba su wuce shida ba. Ku shigar da kayan nan, ya ba su umarni kana ya wuce wajen Amal. Sannu da zaman mota, na ga kamar kin gaji, mu je ciki ki huta. Suka shiga takawa yana riƙe da hannunta har suka kai kusa da Afiya. Kana ya sake ta. Bata ankara ba sai gani ta yi ya ɗauki Afiya kamar wata jaririya ya ci gaba da tafiya da ita. Don baya son ta tsaya ɓata masa rai da maganganunta ko da turjiyarta. Wani irin mashi ne ya katantanwa ya taho da ƙarfin gudu ya caki ƙirjin Afiya daidai zuciyarta. Azabar raɗaɗi da ta ji ya sa ta lumshe ido da sauri tana cije baki. A gabanta, a gaban idonta, mijin da take matuƙar so da ƙauna tare da tsananin kishi ya ɗauki wata wata a hannunsa ya bar ta ita kuma. Watan ma wata take amsa sunan matarsa bayan ga ita da tafi cancanta ya ɗauka bai ɗauka ba. Alhalin shi ya cuce ta ya haɗa ta da wahala sannan yake neman banzartar da ita. Bai ce ta ba sai da suka don baya son zilliyar sai da suka je gaban ƙofar falon tare da danna wasu lambobi da suka buɗe ƙofar a take ya kai ciki, har lokacin yana ɗauke da ita kamar wata mai ciwon ƙafa ko gurguwa. Hajiya Amal kuwa sarkin kishi na bin sa baya zuciya kamar ta kama da wuta. Sai lokacin ta yi nasarar direwa daga hannunsa duk da ma shi ya sake ta jikin ƙofar da ta koma ta rufe kanta ya ta ci ta jingina tana bin kowannensu da kallo cikin karanta.
Ita ɗin dai Amal tuni ta manta da komai na ɓacin ran Saif, ta shiga bin tsararre kuma haɗaɗɗen falon da kallo cikin wani irin shauƙi da jin daɗi, fata da buri mai girma. Ita kam rigimammiya, in ji Saif, fuskar nan a kwaɓe take cike da bori mai girma. Gaba ɗaya hankalinta na ga ƙofar da aka shigo ne cikin tunanin yadda za ta fita. Sai dai sauke ajiyar zuciya bayan ya gama fahimtar abin da duk suke tunani, sannan ya ƙarasa zuwa tsakiyar falon, kana ya yi wa kansa masauki cikin hamshaƙan kujerun da suka ƙawata falon. Irin zaman da ya yi ya ƙara masa wani cikar zati, haiba da kuma kwarjini, musamman da ya sa zuciyar Afiya dokawa da tambayar da bata taɓa zuwa ranta ba sai yanzu. Waye shi? Ta tambayi kanta, sai dai ba ta da amsa. Kowacce ta samu waje ta zauna, kowace ta samu waje mana ta zauna, kun tsaya kamar wasu sababbin soja. Baki ya washe da rubutaccen farin ciki kan fuskar ta, Amal ta shiga taka da sauri, ko nauyin cikinta bata ji ba, ta zauna a kan one-seater ta shiga juye-juye kallon tsaruwar falon, yayin da lokacin hamshakiya Afiya ba ta da niyyar hakan, sai ma wani sabon tsoro da ya kuma mata rubdugu tun bare da ta ji gidan tsit, alamun kamar babu kowa a ciki sai su. Waye kai kuma ina ne nan? Ta tambaya murya na rawa, wanda ya bayyana tsantsar tsoronta a fili. A hankali ya lumshe idonsa ta yadda za ta ga zara-zaran gashi, ta yadda gashin idonsa suka haɗe cikin juna suka zama masu kauri gwanin sha'awa. Abin da yake jira ya ji daga gare su kenan. So yake ya ji sun tambaye shi ina ne nan ɗin, amma sai ya ga ita Amal bata damu da sanin hakan ba. Ita dai tun da alamu suka nuna sun yi ƙaura da sun dawo wannan haɗaɗɗen gidan, ai ba ta da wata damuwa. Ita kuma yadda ya ga tsantsar rigima kan fuskar ta, ya zata tashin hankalinta kan yadda ya ɗauko ta ne, ashe yana raina ta tana da tunani da nazarin rayuwa. Bayan haka ma ya auri Amal ba tare da ta san wasu danginsa ba bayan Hajiya Kaka, haka ita ma Afiya. Cikinsu ba wadda ta taɓa damuwa ta tambaya, sai yake jin zuciyarsa na ɗarɗar. Anya ya dace da mata na gari kuwa? Yanzu kam da ta tambaya sai ya ji ya sami wani ɗan kwanciyar hankali ta ciki, ya fita daga taraddadin da ya rayu da shi a wannan shekarun. Daga yanzu mun dawo nan gidan da rayuwa, sanin gidan waye ko waye ni ɗin kaina sai dai in ce ku yi min afuwa zuwa gobe ko jibi. Insha Allah a lokacin za ku san komai a kaina, in na ce komai ina nufin komai. Ai ba damuwa, zan iya jira ko nan da wasu shekaru ne ba jibi ba da take kamar yau. Kai, masha Allah, gida ya yi kyau maƙura, ban taɓa tunanin akwai irin waɗannan gidajen da muke gani a TV a gaske ba, sai ga cikin rahama Allah yau ni ce a cikinsa, kai alhamdulillah. Amal ce ta faɗa haka tana zumuɗi da rawar jiki, don ita kam ko da a ce daga sama ya faɗo ba shi da kowa za ta iya rayuwa da shi in dai cikin irin wannan daular ne. A kaikaice ya kalli mutuniyar da a lokacin take tsaye ƙiƙam bata ce komai ba, sai dai yanayin ta bai nuna sassauci ko kaɗan ba, sai dai ko a haka da sauƙi tunda bata iya boran da ya yi tunani ba. Miƙewa ya nuna ɗakunan da ke dama da falon. Amal, ki yi amfani da nan, ke kuma sai ki yi amfani da na ɓangaren hagu. An gode sosai, bari in kai kayana in samu in huta. Hajiya Amal uwar 'yan zumuɗi ta faɗa tare da ɗaukar jakarta ta yi cikin ɗakin tinkis-tinkis da ita, farin ciki na ambaliya cikin ranta. Ɗakuna ne har guda huɗu, wai duk nata ne, kai Allah gagara misali ne lallai. Fuska a ɗaya ya kalle ta don ya lura sassaucin da ta gani tare da shi kwana biyu ya sa ta fara ƙoƙarin raina shi. Tsayuwar me yake a nan kuma?
Uffam bata ce masa ba, sai dai ta fara tafiya zuwa wajen ɗakunan, cikin ranta tana ƙudiri. Lallai in har jibi ta yi bai sanar da su abin da ta buƙata ba, to kuwa ko ana maza mata sai ta bar gidan nan da ta rasa da me za ta kwatanta ko ta misalta ganin shi. Tsawon lokaci ta san shi matsayin Saif jami'in Karota. Tafi-tafi da ƙaddara ta haɗa su rayuwa ta sai ta gane ashe ba iya ɗan Karota ba ne, bakanike ne ƙwararre da kuma wannan sana'o'in biyu ya dogara yake kuma rayuwa har su ma suke samu a ƙarƙashinsa. Ta yanzu rana tsaka zai ɗauko su daga gida daidai arzikinsa zuwa wata duniya guda da sunan su zauna bayan bai bayyana musu na waye ba. Ta yaya har gurin ya zo hannunsa ko da kuwa na riƙon ƙwarya ne, sannan kuma su saki baki su bararraje da waiwai? Za su zauna kamar wasu shashashai, ta ya ma haka za ta yiwu? To in matarsa shashasha ce, ita kam da hankalinta da iliminta da kuma tunaninta ba za ta zama wata wawiya ba saboda kuɗi. Ba ta sha wahalar amfani da komai ba don kusan komai akwai shi a ɗakinta, kasancewar Fafa da Yaya Ammar sun fifita komai nata fiye da nasu. Ya sa duk wani abu da ke bedroom zuwa toilet ɗin sabo ne na yayi, shi ya sa gwargwado ba ta ga wani abu da ya ruɗe ta ba, sai dai ta ƙara tsorata kasancewar ta san kaya masu tsada, ya sa kallo ɗaya ta ga kayan furnitures ɗinta ta san lallai ko waye mai gidan nan ya kama ƙasa. Daga wanka ta fara gado ɗaure da bathrobe ɗinta da ta sanya, wata irin iska take ji ni'imtacciya na ratsa ta gaba ɗaya, sai rayuwar gidansu ta dawo mata, yanayin da ya sa ta ji kamar tana can ɗin ne. Hakan ya sa ta ɗan saki ranta daga wannan kwanciyar baccin mai daɗi ya sace ta cike da natsuwa. Ita ma Amal wanka ta yi, sai dai ba kamar Afiya ba, ita abubuwa da yawa sai da Saif ya gwada mata yadda ake amfani da su ta sigar ƙwarewa, wanda da a ce mai hankali ce ya ci a ce ta yi mamakin ta yadda ya san ire-iren abubuwan har kuma ya gwanance da amfani da su, sai dai da ke shashasha ce in ji Afiya ɗin, ba ta samu dama ba. Yana gama gwada mata komai ya fita ya haye upstairs inda nan ne nashi ɗakin yake. Wanka ya kwanta don shi ma baccin da ya fara a mota bai ishe shi ba. Allah ya sani a tsarinsa ba da mota ya niyyar tafiya ba, da jirgi ya so yi saboda sauƙaƙa gajiya da kuma taƙaita lokaci. Sai dai dole saboda ita ya tafi da mota don baya son ta san wane gari ne suke yanzu balle ta yi ƙoƙarin guduwa. Duk da ya yarda da securitin gidan, amma haka kawai ya ji gwara dai ya lulluɓe ta sosai. Ƙarfe 1n dare agogon na Dubai, daidai lokacin da suka tashi meeting ɗin da suka zauna da ambassador da sauran manyan Dubai. Daga shigarsu ya isa a gane zaman na hamshaƙai ne wanda naira da hutu suka ratsa suka kuma bayyana kansu tattare da su. Cikin gajiya yake ɗaga ƙafarsa a hankali har ya kai ga elevator, ya danna floor ɗinsa tare da shiga. Abinka da ƙasar da aka ci gaba, ba za ka ga ko alamun motsi ba balle alamun motsi, sai dai wata 'yar green kala blink da take shaidawa mutum an kai inda za shi, wanda shi ma Fafa da ita ya gane ya zo floor ɗin shi. Abin na buɗewa ya fita zuwa ɗakinsa da yake da room number 8. A gajiye jefar da fayil ɗin hannunsa bayan ya kulle ƙofar, ya nufi three-seater ɗaya da ke ɗakin don zama, sai dai bai ƙarasa ba ya ji sautin muryoyi daban-daban sun haɗe wajen ba da umarni. "Tsaya a nan." Cak ya tsaya kamar yadda aka ba shi umarni, gabansa na faɗuwa, zuciyarsa ta shiga dokawa da sauri da sauri. "Juyo kuma ka nutsu." Yanzu ma fa ya yi yadda aka faɗa, duk da bai san su waye ba, amma kaushin muryar ya sa ya san ko waye bai zo da wasa ba.
Ɗaga hannuwanka sama, an kama ka. A kiɗime ya zaro ido tun bare da idonsa suka sauka kan yunifom ɗinsu na 'yan sandan Dubai da kuma Interpol, International Police, wato 'yan sandan ƙasa da ƙasa, da kuma wasu ma'aikatan. Cikin rawar jiki ya miƙa hannunsa gaba yadda suka ce, don yadda ya ga rashin imani rubuce ƙarara kan fuskokinsu ya san ba ƙaramin aikinsa ba ne su harbe shi. A cikin Interpol ɗin wasu biyu suka fito tare da police ɗin ƙasar, suka sa masa ankwa tare da tasa ƙeyarsa zuwa gaba, suka fita da shi daga ɗakin. Cikin motarsu ta ma'aikata suka sa shi aka wuce da shi. Ba su daɗe suna tafiya ba Fafa ya bingire da bacci saboda hodar da wani a cikinsu ya shaƙa masa. Ba su tsaya ko'ina da shi ba sai inda ya kamata, wato prison ɗinsu. A lokacin Fafa bai san me ke tafiya ba don yana can duniyar bacci. Har suka yi masa kama-kama suka kai shi zuwa wani ɗaki suka kulle suka yi tafiyarsu. Yau ma fuskarsa ɗauke da ninja face mask kamar yadda ya saba sawa. A gaba ɗaya fuskarsa babu inda ya bayyana yadda za a gane shi banda idonsa, wanda shi ma don babu yadda zai yi ne da ba zai bari ya bayyana ba. A tsanake yake tafiya duk kuwa da yadda ranar da ake ƙwallawa take matuƙar dukansa. A rayuwarsa tambaya ba abin da ya tsana kamar dukan rana don tana masa illa. A gare shi gwara dukan ruwa sau dubu a kan na rana ɗaya. Sai ga shi yanzu shi ne yake yawo a cikinta ba tare da damuwa ba, saboda kuwa da an ce ba a sabo da wahala. Kayan jikinsa riga ce doguwa don ta kai har ƙaurinsa, sai wandonta da kallo ɗaya za ka musu ka san suna tsananin shan jiki. Ga shi nan dai ba a gane yadi ne, a'a shadda ce ko kuma boyel ne, saboda tsabar koɗewa da shan duniya da suka yi. A ƙafarsa kuwa tsinkakken takalmi ne da ya sha rana gaba dukkan wani ha'ula'i na duniya. Saboda tsabar gajiya takalmin ɗinkin jikin shi ya kai takalmin ɗinki a jikin takalmin ya kai bakwai, amma a haka bawan Allah nan bai ga ya dace ya haƙura da shi ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.